Aminu Ibrahim Daurawa, tare da ma'aikatanmu da suke wannan waje gabaki ɗaya, tun daga mai girma darakta legal, ga ACG ICT, ACG da'awa, ACG training, ga 'yan uwa OC na da'awa da na operation da na marital. Duba da cewa Kano State kowa ya riga san gari ne wanda yake da tsarki da kamala, bai yadda da cewa a dinga yin baɗala yana gani ba. Wannan ne yasa aka kafa wannan hukuma mai albarka akan kula da umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, bisa ka'idar da take na cewa umarni da kyakkyawan aiki idan aka ɓoye bayyana shi, da kuma hani da mummunan aiki idan aka bayyana shi. Duba da kowa ya san abin da yake faruwa a hukumar ko kuma kafar yada sadarwa, musamman ta TikTok, akwai mata da suke yin baɗala da batsa a garin Kano, wanda kowa, duk mutum da yake da imani da hankali, wannan abu ya dame shi. Duba da wannan, zababben gwamnanmu mai jin kai, musamman a ɓangaren mata, ya yi duba akan da kansa akan abin da wata fitacciyar fitsararriyar yarinya take yi da aka fi saninta da Murja Ibrahim Kunya. Ya faɗa mana cewa a kula, a kira ta, a ji me take so. Duk da cewa wasu suna danganta cewa siyasa, yarinyar kaza tana menene siyasa waye, wanda duk wanda ya san hali na zababben gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya san mutum ne mai jin kai, mai tausayi, mai tarbiyya, ɗan gidan asali, ɗan gidan waliyan Allah, ɗan gidan tarbiyya. Wannan hankalinsa ya jawo ya ce a zo a yi a tattaunawa da Murja, kuma ba ita kaɗai ba, da dukkan irin ta matasa, a ji damuwarsu, a tallafa musu da abin da suke buƙata. Kowa ya ga yadda mai girma zababben gwamna ya haɗa mata 1,800 da maza 1,800, aka yi musu aure, aka ba su jari, aka ba su kayan ɗaki da gara. A kowa ya ga yadda wannan al'amari ya faru cikin nasara. To shi yasa yake son kakkaɓe wannan ƙazantar. Ba wai ya ware Murja ce cewa saboda akwai wata alaƙa yanda a maƙiya Allah masu yarfa a siyasa suke ta cewa 'yan jam'iyya ce ko wani dalili ba. Zaɓaɓɓen gwamna, yadda Murja take a wajensa, haka kowace 'ya mace a Kano take a wajensa, kuma baya son kowace 'ya mace ta tashi cikin rayuwa ta rashin tarbiyya, duba da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce idan aka ba mace ilimi kamar an ba al'umma ne. Kuma ya ce duk wanda ya tsaya ya kula da tarbiyyar 'ya mace guda biyu ko uku ko ɗaya, a wani hadisi ma, wuta ba za ta ci namansa ba. Duba da wannan ya sa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce lalle a kula da a Murja, a ji me take so, saboda yana tausayinta, yana ganin akwai abubuwa kamar na hauka da na rashin tarbiyya a tare da ita, amma ba don wata alaƙa ce tsakaninsa da ita ba. Asali ma bai santa ba, ya santa ne kamar yadda ya san ni, ya san malama, ya san kowace irin 'yar Hausawa a nan garin. To kamar da aka sani, babban kwamandan mu kullum a shirye yake daga wannan ɓangare, kuma mutum ne fasihi wajen tabbatar da hukunci. Ya yi kiran mu, mun yi meeting, aka gayyato 'yan TikTok a wannan hukuma tamu mai albarka, a ciki har da Murja, wanda a cikin 'yan TikTok ɗin ma da aka kira ita an girmama ta. Ya haɗa mu da ita a matsayina na a DCG ta ɓangaren mata. Na tafi da ita ofis ɗina, ya ce mu rufe mu ji ko tana da wani abu da take so wanda ba za ta iya faɗa a gaban wani ba. Da ni da wasu daga cikin ma'aikatanmu na Hisba ga su, muka zauna da ita, muka yi sallah, muka yi hira, har ta nan karanta wasu 'yan abiyat na a makarantu da suka yi a Islamiyya. Wannan yasa na nuna mata cewa ke mutuniyar kirki ce, kin yi makaranta, kin yi kaza, kin yi kaza. Muka yi sallah, muka ci abinci, muka yi komai da ita. Na ɗauke ta na kai ta gaban babban kwamanda. Babban kwamanda ya sa ta a gaba, ya mata nasiha cewa ga umarni na zaɓaɓɓen gwamna, me take so. Ta faɗi ɗan abubuwa da ba su kai sun kawo wani, cewa mahaifinta ba shi da lafiya, kuma tana buƙatar a za ta yi nazari akan abin da take so gwamna ya mata. Har ta bar mu bata riga ta faɗi abin da take so ba, kawai ta nuna mana cewa za ta daina, ta rubuta alkawarin cewa in Allah da ta zama 'ya ta gari, za ta zama jakadiya ta gari. Muka ce to duk sanda kika yi haka wata ɗaya biyu kaga kin gyaru, Ki zo da abin da gwamna yake miki, zai miki na alkhairi. In aure kike so, ki zo, zai sai miki kayan ɗaki, ya miki, ya baki jari. In business ma za ki, zai baki jari. Abin da gwamna baya so, ki zo ki dinga yin maganganu wanda suke na batsa da kuma nuna tsiraici. Domin ita dalilin abin da Murja take, in kuka duba, ya sa 'ya'yanmu da yawa sun koma yin irin wannan fitsara a TikTok. Ta ƙara yawan matasa masu yin fitsara saboda suna ganin cewa ga Murja tana yi, ba a yi mata komai ba, abin ya zama ma fashion. To wannan ya jawo hankalin da yawa 'ya'yanmu sun lalace. To wannan fa ba za mu ɗauka ba. Hakanan wannan umarni ne da